Shi yana haya a gidan wata mata a nan cikin garin Kaduna, shekaran shi 40 a duniya. Mata kuma shekaran ta 90 da wani abu, tsohuwa ce, mijinta ya rasu. To tana da gida, sai tana gidan haka har tana da yan haya a gidan. Shi wannan dan shekara 40 din yana haya a gidan na yake zuwa kullum dai ɗakin hajiya suna fira da dan mata alheri haka haka da sauransu. Wai wata ran kawai aka je za a ɗaura masa aure shi da hajiya. Shekaran ta fa 90 fa da motsi.
90.
Shi kuma 40. Kuma hajiyan nan an ce famfas ake sa mata. Sai ran ta ce min, za ka wuce ta kawo? Na ce mata eh, zan je kawo, ina gida. Na ce to da Allah za ka biyo, za ka same ina inda ka gani ina na ce mata eh. To ka same ni a wurin. Na ce to. Sai na ɗauki mota sai na je wajen. Ina zuwa sai na ganta. Da Allah mu dan je can wurin wannan ka sai min tsire wajen wani PDP ne ko me nan dai wurin da ake dan taruwa wurin. Sai na kai ta wajen. Ina zuwa lokacin tsirar 500 500. An yanka shi ɗari, an soka shi 500 500. Sai na ce mata, tsinkin nawa ki ansa? Ta ce mun tsinkin nawa kake so? Na ce yanka miki guda 10, ai akwai yara gida ko? Ta ce eh. Yanka miki 10. Ta ce to ba 5,000 kenan ba?
Eh.
Kenan sai ta je, ina zaune a cikin mota. Na ce mata zo, ta zo. Na ce ya yanka min 10 ni ma. Saboda yara. Ta ce to. Ina kallo, ina zaune, aka gasa, ta zauna a mota. Aka gasa, ya gama dumama shi, ya yanka, yana cikin yankawa ya yanka ɗaya, na ga yanka ɗaya ya ɗaure, yana yanka na biyun zai ɗaure. Tana nace je ki ce mashi Allah kai samu albasa. Yana ka albasa, sai ta fita. Tana fita ya daga mota na fita. Sai ran ta ce min, za ka wuce ta kawo? Na ce mata eh, zan je kawo, ina gida. Na ce to da Allah za ka biyo, za ka same ina inda ka gani ina na ce mata eh. To ka same ni a wurin. Na ce to. Sai na ɗauki mota sai na je wajen. Ina zuwa sai na ganta. Da Allah mu dan je can wurin wannan ka sai min tsire wajen wani PDP ne ko me nan dai wurin da ake dan taruwa wurin. Sai na kai ta wajen. Ina zuwa lokacin tsirar 500 500. An yanka shi ɗari, an soka shi 500 500. Sai na ce mata, tsinkin nawa ki ansa? Ta ce mun tsinkin nawa kake so? Na ce yanka miki guda 10, ai akwai yara gida ko? Ta ce eh. Yanka miki 10. Ta ce to ba 5,000 kenan ba?
Eh.
Kenan sai ta je, ina zaune a cikin mota. Na ce mata zo, ta zo. Na ce ya yanka min 10 ni ma. Saboda yara. Ta ce to. Ina kallo, ina zaune, aka gasa, ta zauna a mota. Aka gasa, ya gama dumama shi, ya yanka, yana cikin yankawa ya yanka ɗaya, na ga yanka ɗaya ya ɗaure, yana yanka na biyun zai ɗaure. Tana nace je ki ce mashi Allah kai samu albasa. Yana ka albasa, sai ta fita. Tana fita ya daga mota na mota.
Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da sabon shirin na Shahara Talk Show wanda ni Al'amin Sale nake gabatarwa a wannan tasha tamu ta Tauraruwar Arewa TV. A yau muna tare da abokin aiki na, mun ce abokin aikinmu, Mustapha Idris Yusuf. Malam Mustapha, barka da zuwa.
To Haji Aminu, barka da wannan lokaci, da fatan ka cikin ƙoshin lafiya.
Masha Allah.
Yake ba sai na ambata ko ya ga kuma tun ka sa ƙoshe kake. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Shahara Talk Show wanda ke zuwa muku daga Tauraro Arewa TV. Mustapha Idris Yusuf sunana, kamar yadda Alamin ya ambata. To alhamdulillah, ya ɗauko wasu batutuwa waɗanda suka ɗan tattaɓa mu, musamman kan abin da ya shafi auratayya, zaɓi da zama auren kanshi da abun da suke faruwa. Wannan magana mun yi ta, mun yi ta, mukan ƙara maimaitawa saboda aure gaba ɗaya rayuwa ce. Kuma dukkan lokacin da ka ɗauko batu kan magana aure, to ka ɗauko rayuwa ce ta al'umma. Duk inda ka ga al'umma sun haɗa, aure tara su. Ko da ba aure, mu'amala ta mata da miji ko mace da namiji ta haɗa su. Sadaka aure ɗungurungum rayuwa ce. Kuma matsalolin aure kullum suna nan, shi yasa a hukumance ma aka yi kotu. Aka yi kotu domin tabbatar da adalci a tsakankanin ma'aurata. Dalilin da ya sa mutane suna da ƙorafe-ƙorafe, wata da ƙorafi ba ta san inda za ta je ba. Kamar mu ba kotu ba ne, ba wani 'yan sanda ba ne, amma kuma muna ansan wannan ƙorafe-ƙorafe da yawa na al'umma da suka shafi auratayya, zamantakewar aure da sauransu. A'a, wata ma bata yi auren ba, kamar yadda Aminu ya magana, zaɓi. Tana da zaɓi, tana son ta ga cewa yau an samu mata miji mai kala kaza, miji mai kala kaza. Wata bata ma riga ta shiga cikin ɗakin mijin ba, amma tana da zaɓin irin mijin take so. Tana son fari, dogo, mai kumatu, wani ma da zagen mallanci, a mai bille take so.
Ba ta tunanin fatan Allah ya bata miji na gari wanda zai zama alkhairi a gare ta. Ta wayannan matsalolin muna samun su a cikin aure kamar yadda Aminu ya ambata. Amma kafin mu je cikin shirin tsundum, ina ma masu sauraron mu da kallon mu albishirin cewa wannan tasha ta Tauraruwa tana maraba da dukkan mai abun saidawa, ko kamfani gare ka, ko kayan saidawa gare ka, ko shaguna, musamman yan uwana Kanawa masu shaguna, masu atamfuna, shaddoji, ga kunan birjik. Tauraruwa Arewa tana maraba da ku, ku kawo tallace-tallacen ku, muna maraba da haka. Na biyun su akwai kamfanoni masu ba da tallace-tallace, muna maraba da ku, ku kawo tallace-tallacen ku kai tsaye a cikin wannan tasha in Allah yarda. Kamar da aka ce mai talla shi ke da riba. A'a, kantu kake saidawa, zoɓo ke saidawa, a'a mai kosai ne, a'a mai kaza, zo ki talla a Tauraro Arewa TV. In Allah so yarda za ki ce ashe da kin yi zaman kashe wando. A'a, kina sana'a, ba ina nufin ba ki sana'a, zaman da biki talla ba, ba a san da ke ba. Ko kuma ka gani?
Sosai. To tanda misali duk inda ka tallata abu, da kana samun mutane ɗaya, biyu, uku ne suna siya. Yanzu ka ga mutane an hankalo maka su mutane 100, 200, 1000.
An samu abin da ake buƙata.
To ka gani?
Mai kosai da safe ta ga an yi layi.
Ai layi kawai ita kaɗai
layin siyan kosai, koko da kosai, samun nan, samun nan, mun ji ki a Tauraruwa. Wannan abin da muke so kenan. Tauraruwa ba ta tsaya ba ne mai fira mu ce kaza kaza, a'a, za mu taimaka ma junan mu ta ɓangaren saye da siyarwa, ta ɓangaren mu'amala ta yau da kullum. Kuma akwai lambar wayan da za a faɗa wanda ba sai kawai a comment section za ka bugo ko ka yi rubutu ba. Tana iya kafin a zo ka rubutunka an ɗauki lokaci. Za mu ba da lambar wayan da za a faɗa kai tsaye yanzu. Idan ka tashi kira, sai ka kira wani lamba cewa ina buƙatan a yi ma kamfani ya talla kaza. Akwai kamfanoni da na sani masu zirga-zirgar jiragen sama, muna maraba da ku. Akwai manyan kamfanoni da ƙanana, duka muna maraba da ku insha Allah. Kalmar ta cewa mai tallake da riba, kuna da riba akan wannan insha Allah rabbi.
Ga masu injin oil.
Ga masu injin oil. Eh, kwanaki ma na ga a Moscow. Eh, to amma da ke bai san ni ba, na so in ce mishi to a Moscow muna so ka kawo mana talla. Eh, za mu tallata maka.
Abin nan ya sunan shi, ganyen shayi.
Masu ganyen shayi kala kala. Wannan yan uwana Kanawa ne.
Da masu kayayyakin girki.
Yawwa, so ga duka muna maraba da ku insha Allahu rabbi. A shirye muke wajen tallata muku dukan hajojinku. Sannan akwai waɗanda suke buƙata a cikin watan azumin nan, suna buƙatan saka dukiyar da Allah ya ba su ta hanyar da ya kamata, ko ta hanyar wa'azi, ko ta hanyar faɗakarwa, ko ta hanyar wasu abubuwa da ya kamata. To a wannan tashar Allah so yarda, idan kuka kawo, duk malamin da kake buƙata a sa maka wa'azinsa, in Allah so yarda za a ɗauka kuma za a sa maka insha Allahu rabbi. Muna maraba da ku, muna kuma sauran ku. Aminu, zaka ba da lambar wayan da ya kamata a kira.
Ok, lambar wayan shine, zan ba da lambobin waya guda biyu.
Na'am.
Na farko ga ɗaya nan yanzu tana wucewa da ke kowa ya santa.
To mun faɗe ta da baki.
Yawwa, haka ne kuwa.
Eh, saboda wani akun na kawai yake ji.
Eh, lambar wayan shine 080.
Watan 080.
989.
989.
222.
Sai 222.
Sai 11.
Sai 11. Za mu sake maimaita lambar kamar yadda Aminu faɗa ce 080.
989.
Sai 989.
222.
Sai biyu guda uku, watan 222, sai ƙarshe 11.
Yawwa, eh, haka.
Ana haddace ɗaya ɗaya ma ita ƙarshen ba.
Yawwa, eh, mutum yana son ya magana sai ya fara aiko da muga abin da saboda number ana neman mu da yawa a kanta. So haka ma mutum ya rubuta WhatsApp kan cewa ga abin da yake so ya magana akai, yana buƙatar ne a yi magana babali da baki, to ana iya a kira shi. Ko a ga mishi kuma ga number da ainihi za a za mu a kira shi da number directly.
Sai lamba Sai lamba ta
Sai number ta biyun kuma shine number Mustapha da kuke gani, ita ma muna sakawa shi ma.
mai 08062532011. Sannan kuma muna ƙara maraba ga masu gina sababbin gidaje da masu gidajen kansu, da kai da kake zaune a gidan haya, kana buƙatar AC a gidanka, kana buƙatar wuta a kowane lokaci, to muna haɗa watan solar system da ake magana, wanda zaka samu ingantacce nagartacce daga Tauraro Arewa TV. Wannan ba sai an ji waje ba. Shi da ke ɓoye kanshi, shi Amin da ke tare da ni a halin zai ke ɓoye kanshi, bai so a shi kanshi sana'a shi ne, amma bai so ya bayyana muku, wai kada aiki yawa. Ai rayuwar na Aminin aiki bai maka yawa ba, an riga ta mala, ai ba magana ko ba haka ba ne, aiki ya maka yawa. Saboda haka ga dukkan mai buƙatar ya samu ingantaccen watan sola a gidan shi, ya samu wuta ta ainihin watan nagartacciya, to ka faɗo Tauraro Arewa TV.
Sai kuma fannin tsaro.
To, sai kuma ɓangaren tsaro. To Aminu, kai bayanin da kanka mana, ka abin ta magana.
Yawwa, to sai fannin tsaro shi kuma muna saka abin da kira da automatic gate. Automatic gate motor.
Wato ƙofa ce wadda take tana sarrafa kanta.
Yawwa, eh. In ka da gidanka, maimakon a ce ko da sai ka tsaya bakin gate kana ta horn a zo a buɗe maka, ko kuma baka da mai gadi a ce sai ka fita daga moto ka zo ka buɗe gate, sannan ka tura shi, sannan ka zo ka shiga mota, ƙofa a buɗe ka shiga, sannan ka sake fito daga mota ka zo ka sake rufewa. To ana samun wannan matsalolin, ana attacking mutane, ko wasu sun biyo shi ko kuma ya same su a wurin suna jiran shi, kaga an zo an ɗauke musu mota ko an raba su da abu ko an kidnapping mutum a lokacin. To amma ka da automatic gate, kafin ma ka dun faro gidan Musa, ka da ɗan kamar mita 10 haka tsakanin ka da gate din, ka danna yana buɗewa, kana shiga ka danna ya rufe.
Ya rufe.
Kuma baka buƙatar sakata ko wani padlock, in ya rufe ba wanda isa ya buɗe.
Ya buɗe ta.
To kaga wannan ba ƙaramin tsaro ba ne. Ka gani su yana aiki ne kamar mutum zai ce to mutum yana da kare ko kyanwa ko yaro ƙarami ya rarrafe joro, to yana da automatic sensor. Shi sa namu yake da bambanci da na China.
Wata idan ya taho zai datse.
Eh, da ya ji mutum sai ya koma da kanshi.
To ina irin lifta ɗin nan wanda in ka zo shiga ta ji motsin ka ta tsaya.
Yawwa. Sai ta, eh, ko da ka dan saka hannunka daga ta sake tsayawa, ta sake budewa.
Hannu ta tsaya. Ta tsaya. To na gane.
To shi ma haka yake. Ba irin na China ɗin nan ba wanda yake kawai zai a sha samun magana kan cewa a sha samun report kan cewa ya jiyo mutane ciwo ko ya
Wannan fa ana magana ɗan Najeriya ne.
Yawwa.
Yawwa.
Ya, to namu na South Africa ne, wani kamfani ne, Centurion ne. Mafi yawanci mutane sun shi Centurion. Kusan in ce tsakanin nan Kaduna da Kano ni kaɗai ne dealer ɗinsu.
Na gane.
So aka
Ɗan Najeriya, sanin shi maka ɗan Najeriya ke magana.
Yawwa. So saboda haka duk abin da kake buƙata, ko kamfanin ka buga wacan Lagos, in ka buga musu ka ce musu kana Kaduna ne ko kana Kano ne, nan ba na za su baka. Su ce maka ka zo ka neme ni haka da sauransu.
Amma Alhaji Aminu, ai nan kaman ka ɗan yi mu jama'a mugunta.
Kuma?
Eh, to ai gaskiya ne mana, akwai abubuwan da ya kamata a bayyana musu tun farkon farawa, wanda ya kamata in sun tashi ne san ga inda za su shiga. Kaga mutum, idan ba dan Allah ya sa na tsokano kuma da baka wannan magana ba, ka ba ɓoye ilimi. Sadaka ga masu buƙatar wannan ƙofa ta gida mai tsaro da wasu ababaɗai da kamarori da ake sawa a gidaje, kamara kamara, CCTV kamara, to insha Allah a Tauraro Arewa TV za ka same su.
Sannan misali na gate ɗin, misali kamar gwan sample ɗin wannan bidiyon da kuka gani, kun ga yadda yake aiki kenan. Kun an danna ya buɗe, sannan kuma an danna ya rufe, kuma yana da saurin buɗe, yana saurin rufewa. Kafin tana ce kana shiga kuma zai rufe. Kuma yadda yake so yana da optional abubuwa ne yake wannan in aka yi ciniki, wannan abubuwa ne da za a ƙara maka kana buƙata haka, wannan zaka biya kuɗin shi daban. Misali a ce in ka shiga baka son a ce sai ka danna remote rufe, kana wucewa da kanshi zai rufe.
Zai rufe da kanshi.
Kuma ko manta kai ka buɗe, da kanshi zai rufe in ji ba wanda yake ta wurin. So aka kaga wannan ma tsaro ne, ba a ce ya zo hakan ya buɗe ba sani ko wani ya danna remote ɗin aljihun shi bai sani ba, gate ya buɗe gida hangangan haka da sauransu.
Ko kana da gyangyaɗin bacci, kana shiga bacci ɗauke ka, kana ganin ko da kanta ya rufe da ji ba motsi.
Sannan kuma in a ce kana, misali a ce gidan naka bibi za ku yi tafiya ne, sai ya kasance kan cewa ka tafi ko kana China ko kana Dubai ko kana Lagos ko kana ina ne, to kuka yi bakon da yake bakon kunya, ba da za a yi a ce a hana shi access to gida din.
Wanda ba su hana shi damar shiga cikin gida.
Shiga gidan, eh, to ana iya a danna remote din koda daga China ne haka.
Duk daga inda kake a duniya.
Da hansa ɗinka zaka ɗauko kawai ka duba application, kawai ka danna gate ɗin ya buɗe. Kuma dama ga camera ne, shine shi maka wani optional abubuwa ne.
Za a iya ƙara su.
Za a iya ƙarawa ne Yawa, kana kallo daga inda kake ga shi gate ɗin ya abu na buɗe, ga wanda kake buƙata ya shiga ya shiga, sannan ka danna ya rufe.
idan mutum da ra'ayi. To idan fitsari kama shi zai fito waje ba ko ya je ga jama'a?
A to ai ka da ke to gida ne fa bayi da komai.
A to yana so ya ga jama'a waje.
A no, akwai ai abin nan, akwai yan ƙananan kofuna ka san mafi yawanci na shiga da fita, zai iya amfani da wannan.
Da na ɗauka ko zai yi ce ta a buɗe mun zan je.
In ta kama ma haka ne ta yi.
To alhamdulillah. To wannan fage ne muka buɗe na kasuwanci, kuma na sa ran cewa waɗanda suke da buƙatar hakan, da in gida ka gina sabo kana so duk abin da ka yi buƙata na wannan ɓangaren da aka gaya maka, kama daga ƙofar watan gate irin wanda aka yi maka magana, kana buƙatar panel panel masu kyau, kana buƙatar CCTV camera, kana son batira masu inganci, to insha Allah rabi idan kai mana magana a nan wurin, da izinin Allah ba za a kunyata ba. Ƙofa a buɗe take, kuma ga lambobin waya za a yi kira domin samun biyan buƙata. To.
To haka, sannan na biyun su kuma ina son ƙara mana albishir, nan ba da jimawa ba in Allah so yarda za mu buɗe wani ɓangare a cikin wannan tasha na sauraron ƙorafe-ƙorafen jama'a. Muna samun koke-koke kan abin da shafi aure, matsalolin aure, matsalolin kaza. Bari in ba da misali, akwai wata mata wadda ɗanta, ni na je gidan muna fira da uwar ga ɗan muna fira. Yaron saurayi ne haka wajen shekara kusan 20. Muna fira da shi da uwar har ta so mishi takalma na makaranta. Har yake cewa, "Haba mommy, kin so min takalma yan ƙauye?" Ɗan da ana wasa dariya, ta ce, "Kaji ko na mai gata yana mun." Ashe yaron nan gobe zai rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaron nan ya zo ya fito zai tafi wurin sana'ar shi. Wani ya zo ya burma mashi wuƙa a ciki. Na taɓa baka labarin nan, ya share jinin a jikin rigar yaron, ya ƙara burma mai share jinin ya wuce. Aka yi sa wurin aka yi tara-tara, an samu mutanen kirki suka kama yaron nan wanda ya buga mashi wuƙa. Shi fa nan take ya mutu. Aka kama yaron nan, bayan mun je an yi jana'izar sa, yaron ya je ga hannun hukuma, aka yi abin da za a gama duk abin da za a yi. Ƙarshen ƙarshe dai yanzu kana sayar yana yawo a cikin gari. Yana nan yana yawo hankalin shi kwance, an sake shi.
Duk da ga shaidu ga waye waye da sauransu.
Ga komai An gama an sake shi, yana ya kama gaban shi. Ka fahimta?
Wannan ya kamata mu samu lokaci mu kira irin ko da fiye abin nan PRO na 'yan sanda ya zo ya ga mana me
Saboda haka, Me yasa haka ke faruwa? Na biyun su, mun bibiya ta iyakacin yin ta matan na har kusan ruwan kanta ya so ya ƙare. Ta shiga nan ta buga nan ta buga nan, ƙarshe dai uwar yaron ta same ta, ta ce da Allah ya sa a saka min yaro na. Kuma ƙarshe an saki yaron yana yawon shi. Na baka labarin akwai wata mata nan wani biki da aka yi a Unguwar Rimi, yarinyar ta zo budurwa ce, ƙawarta tana aure. Ta je ta taya ta murna, tana sauri mata tafi makaranta, ana tsaya a hoto wance, tsaya a hoto wance, ina ta tana sauri sai ga motar 'yan sanda ta wuce. Ka san irin ta zo motar 'yan sandan da gudu, sai yara irin ƙarya ne, ka san a saba wannan al'ada ta ƙarya ne. Kawai 'yan sanda suna da bas, wani ɗan sanda kawai da ya samu yarinya tas kawai sai harbe ta da bindiga.
Eh, na ji wannan a rediyo kwanakin baya ana ta magana.
Ya harbe ta a ƙirji, ƙawa amarya ta zo tana so ta tafi makaranta.
Na ji kes.
Tana jami'a. Haka ya kashe yarinyar nan. Kuma yanzu haka ɗan sandan yana nan yana aikin shi, kawai aka canza mashi wuri, an kashe wannan magana. Saboda akwai buƙatuwar za mu zauna da lauyoyi a wannan wurin. Akwai lauyan da kuka saba gani a wannan kujerar a zaune. Baristan Kanana.
Eh, abin nan Barista Muktar.
To yana ciki.
Muhammad Muktar.
Akwai Barista Raji Tureta yana ciki. Akwai Barista Kabir Rinka yana ciki. Akwai Barista Abdulbasit yana ciki. Za su zauna a wannan za mu zama. Akwai Barista Sagir Salis yana ciki. Lauyoyi suna nan, suna nan kwando kwando.
Buhu buhu.
Buhu buhu, da izinin Allah za su riƙa bin haƙoƙinku da aka danne muku.
Insha Allah.
Kuma inda ƙarfinmu ya kai za mu je in Allah su ya yarda. Saboda za mu buɗe wannan sashin, wanda ke da koken shi da matsala za mu zauna. Kuma da izinin Allah ba daɗewa ba Tauraro Arewa TV za ta fara zuwa muku kai tsaye.
Eh, abin da ke son ƙara dama Har ka shiga zuciya.
kai tsaye. Yawwa, a to ai abin da na sani ne dama. Eh, kai tsaye insha Allah za mu tattauna, ku bugo waya domin ku ji abin da ke faruwa dan mu ƙara bunƙasa abin da ya kamata. Wannan shine a taƙaice kafin mu shiga batu kan abin da shafi aure, Aminu, ko da mun ci musu lokaci muna ba ku haƙuri. To batun da muka ɗauko ɗazun shine kaga yarinya a gida tana da zaɓi. A'a, na fi son namiji mai sa farar riga, ya sa dara, ya ɗan mata kalmasa kamar guda biyu a sama da tabarau a fuskar shi. Eh, ya ɗan bar ɗan gemu haka, ni shi nake so. A'a, kamar ta gashi idan ta ba. Da rage ɗan lankwasa ta kamar kashi biyu a sama. Ka ji dan Allah wai tsari take da shi irin wata take so ta aura. Sa fararen kaya, a takalmi shi mai ruwan ƙasa ko ka gane magana. Ta dinga kwatanta maka ita bata ga abin take so bata gan shi ba. To sai ta zauna gida.
Ta ce irin daren ma mai irin ɗan tambari a cikin
Eh, mai ɗan yawa tambari. To ba shi ce ba tana son namiji mai mallanci? Wai da gashin baki? To kaga wannan magana da kaji shi wannan ya faɗa kenan, sauƙi daga Allah, ya ce akwai nau'i na jinnu.
Sosai.
To saboda haka wannan batun da muke shine ki rufa ma kanki asiri. Domin ire-iren wa'ina abubuwan kake ɗauko damban da ba za ki iya ba, ko ki zo ki abin da idan ki a rufe sai lokacin da ya buɗe. Bari in baka wani labari. Wata rana mun fito daga Makka za mu je Madina. Muna cikin mota haka sai direban motan, irin wannan dogon motan haka. Sai Balaraba, na gaya maka kai damban da zai baka wahala. Sai Balaraban ya ce, don Allah idan motar mu ta fara shiga Madina, to mun tashi dawowa mu ne mota ta farko wajen fitowa daga Madina. Idan mu ne na 10, mu ne na 10 wurin fitowa. In mu ne na 100 shiga Madina, mu ne na 100 fitowa.
Na ce to.
First come, first serve.
Yawwa, shikenan ana tafiya dan mu mun tafi mun je Madina ma lokacin an fita daga Zulhajj. Ka san ba a faɗa Zulhajj. A ba a faɗa ai. Ai ba a faɗa. An kira shi, an kira faɗa da abubuwa da kusa abubuwan uku a lissafa maka. Saboda haka muna cikin tafiya, idan muka zo wurin shaƙatawa za a tsaya, tun tafiya ce mai nisa, ku zo ku sha ti, ku ci abin da za ku ci da wuri ne haka da shaƙatawa. Ku kama hanya sai ku tafi. Daga nan akwai inda jami'an tsaro ke tsaye da ku su anshi passport wajen direba, a duba mutum kaza ne a mota a gama. To mutanen mu ka san dole shi in ka haɗa abu da mutane da bakin mutum sai ka ga abin da ba daidai ba. Idan muka zo wurin shaƙatawa za a samu minti kusan 20 haka ana ko 30 ma wurin. A huta, a yi abu da sana'a, ɗauki hanya. To in an zo wurin jami'an tsaro, kawai direba ne zai sauka da passport ɗin shi a cikin jaka ya kai ma jami'an tsaro su duba mutum kaza ne a motar shi, sai mu wuce. To nan ma in aka zo sai mutanen su fita yawo. Sai an nemo su, mun je miƙe kafa ne haɓa kamar direban nan kamar zai kuka. Bayan an je an dawo mun tafi haka, an zo ba da passport, sai na tashi a motar sai nake cewa jama'a da Allah mu ji tsoron Allah mana. Ya za a ce mutumin nan yana ta mana korafi, yana ta korafi, mu kalli abin da ya kamata mana don Allah. Ina cikin wannan magana, a can bayan mota a zaune akwai ɗan uwana bai rabe. Kawai sai ce wai ce mun, "Come on, keep quiet, you talkative."
Subhanallah.
Na ce, "What?" Kawai da gama sai na tashi. Lokacin ma ni ban da lafiya, na yi kwanaki ban da lafiya, har nan hannuna ma a kumbure ki, an san plaster dai saboda yawan ƙarin ruwa. Amma wani ƙarfi ya zo min, na gaya ma, na kama ƙarfen, ka san baka tsina mutum. Na kama ƙarfen mota nan, tana tsaye, mota ce doguwa, kana iya yawo a cikin ta, na duro ne kan shi, jama'a suka riko ni.
Ka manta ba a faɗa.
A mun fita Zulhaj.
Okay.
Ai ba ma watan Zulhajji mu.
Okay, in
An Zulhajji ya fita.
Allah da ya taimake shi an fita daga wata.
Kuma jihadi zan yi a lokacin nan saboda abin da ya yi ya saba. Ni mai wa'azi ne, yana zagi mai wa'azi.
Gaskiya.
Kawai na gaya ma sai zuciya sai na dira. Ina dira aka riƙe ni. Aka yi ta bani haƙuri a motar nan. Na hau ina ta kumfar baki in je a riƙo ni, an jawo ni ya fi so nawa. Ana riƙe ni. Wanda suka riƙe ni man juya in nuna masu ce bai kamata su riƙe ni ba. Amina aka gama, daga baya sai aka kuma istighfari. Ni dai na nan dai ina ta fuffuka. Bayan mun zo wurin shaƙatawa haka muka sako, aka je irin mun faɗan hayaniyan kamar ya kai na wajen minti 30 ko awa 1 ma.
Eh, an manta.
Eh, sai muka zo wurin, ni ban manta abun ba saboda na riga na hau ai.
Yahuwa.
Sai muka zo wurin shaƙatawa, kowa ya fita. To da na je na dan samu ruwan, kamar ruwan Lipton ne na samu mai dan ɗumi na sha. Da dan samu natsuwa sai na da zan shiga mota. To na zo shiga cikin motan sai na ga wannan abokin faɗan nawa a bakin mota a tsaye. Sai ce mun, "Salamu alaikum Alhaji Mustapha." To irin ni ban gama huce da wani kalle shi haka na harare shi. Sai ya miƙo min hannu, irin kawai sai na miƙa masa hannu. Billahi allazi la ilaha illa abin da na bashi hannu muka gaisa. Yanda ka san ka gaisa dan ƙaramin yaro, ka hannun ka gani. Kaga ya tsuna guda biyu? To kama ka a cikin hannunka ya kaji su.
Eh, ƙanana ne.
Haka na ji hannu a cikin hannun shi.
Ke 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 ke.
To tun daga hannu na shiga hannun shi nace ah, irin kamar tafi hannu uku ya riƙe ni. Tafi kike mutu haka. Sai jiki na bani, sai ya mun talarba, sai ya rungumi irin in yi haƙuri. Ya ga irin na hau sai ya rungume ni. Wallahi yanda ka san ka rungumi ƙaramin yaro. A raina sai na ce ah, wai wannan ne dama nake so in dabba da shi ana riƙe ni. Ka san Allah in yi mun dakan sakwarai yan ogomasho. Duka ɗaya zaman sai na baje.
Wai yanzu duk da aukin nan naka.
Billahi lazi mutumin nan yanda ka san giwa, amma wallahi saboda ido na rufe. Kamar ran baka tsine ya faɗi ba ya ɓaci na gaya maka.
A can da kuna ɗin nan duk
Ban gani ba. Ina na gani? In na gani ni ba ku cin takare shi. Billahi lazi ba zan tashi ba. Ina zaune sai dai ta yi a zaune. In ya taso in ce ku riƙe shi. Billahi lazi Aminu na kai wajen su biyar ina tsallaka ana riƙe ni. Duk ban ga wannan girman ba. Sai da na sauka na natsu na ce amma mutanen sun taimake ni. Na sauko ƙasa irin na a ina ta nazari na ce yanzu ni yanzu wannan mutumin dama shi ake riƙe ni. Ina faɗa mashi ashe taimako na ake ban sani. Ka san Allah ina ganin in ya ware wannan hannun in ya mun ɗaya hip. Bajewa zan yi.
Ya wuce da kan gaba ki
Dama ban da lafiya. Ni shiru na dawo kuma abun bakin cikin sai ya zama da irin ya ta lallashi na irin in yi haƙuri kaza kaza kaza. Ni na ce ai ba komai ya wuce, ka gane bai
To me bi ka san shi ya tsorata da ka san aka ce masu nacin nan su kuma.
Ya tsorata. Ya tsorata.
Eh, ka san suna da wuyan sha'ani masu nacin fada ɗin nan.
Yawwa.
Za ga gashi su ne za a daka da sauransu, amma ko a ta ba su haƙuri ba su haƙuri ba.
Muka je Madina aka bamu ga ɗakin mu nan ga ɗakin su can wani kullum mun haɗu.
Kunya ta kama in na tsaya na ce ma abokan ɗaki, ya ce ku ya saboda Allah. Sai wani ya ce mun kai baka da haka ai mu.
Abin da aka duba kenan, ke baka gani ba.
Ni ban gani ba. To saboda kake ɗauko ma kanki faɗa irin nawa. Ki abin da zaki da kin sani, abin da kika gani zahiri ki amfani da shi. Magana aure, ina baki misali, idan lokacin ki riga ya ɓoye zaki da kin sani. Na yi batu akwai hanya guda uku. Na farko, akwai waɗanda suke da zaɓi, su ne magana a yanzu. Akwai waɗanda lokaci ne bai yi ba, tabbas akwai su. Duk yanda aka yi ana buga, amma lokaci bai ba. Akwai kuma waɗanda kamar yadda aka faɗa iskokai ne suke hana su aure. Yanzu kamar mai zaɓin nan, kai ka san iska gare ta. Ke ce wani namiji mai gashin baki, to ai wani namijin ma ba yin gashin bakin. Kamar gemu ne, ba kowa ke yin gemu ba. Ka fahimta? Ba kowa ke yin gemu ba. Akwai manya-manyan malamai za ka ba su da gemu. Ba wai sun ƙi ajiyewa ba ne, a'a, ba sa yin gashin gemu. Mu ka kaman gadon gidanmu ba ma gemu. Ka fahimta? Gara ma ni kaga ina da shi. Amma mahaifina ya koma ga Allah, in ka ga nan ɗin shi za ga irin gashin biyu ɗan tsilli tsilli haka ba.
Ni ma kan mahaifin mu haka yake, kaɗan ne na sha.
Babu.
Sai ga irin ya fito ba wai tana ba wai kyau zai yi ba, sai ga mun kawai suna Suna cirewa.
Suna cirewa. Ka fahimta?
Bai zauna yadda ya kamata.
To kin ce ke sai mai gemu. A mai gashin baki. To mai mallanci shi ba mallan in ya ce bai san ki ba. Ka fahimci da abin yake? Saboda haka masu wannan zaɓin sai kun daina. Sannan ku samu natsuwa da zaman lafiya a gidajen ku. Iyaye, ina ba ku shawara wannan gabar. Idan ko ga 'ya'yanku sha na kan ce idan yarinya an ce bata aure ba, kawo ta gabana. Tambaya ɗaya, biyu, uku zan gane matsalanta. Amma in an kawo ta fa sai an biya ni. Ka fahimci magana, Aminu?
Dama.
Ni na faɗa in wa'azi ma zan yi sai an biya ni. Wannan magana ina faɗanta wasu na ganin kamar wasa ne. Ni ba irin wannan malamin ba ne. Wata ta kira ni dan Allah sa mun tambaya kan kaza kaza, sai ta ga bayan ta kaf. Hajiya, zaki biya ni kuɗin fatawa. Ha, to ai wannan ai ba wannan ba halin malamin ko malamin me ta ce mun ne, ko ba halin musulmin me ta ce ba ne. Sai ta magana na tambaye ta, ina ganin ba baban ki biya mun kuɗin makaranta ba. Ba shi biya mun ba. Yan ta gaya magana ta mun zafi. Wai wannan ko ba halin musulmi ba ne ko ba halin menene ba ne, ba baban ki biya mun kuɗin makaranta, baba na biya mun kuɗin makaranta. Ka bayyance wannan magana? Na ce malama ba mahaifin ki biya mun kuɗin makaranta ba.
To haka ma ai ya mafi sauƙi tana ma cewa kai ta biya.
Ya zan maki karatu kyauta.
Akwai malamin da na sani, shi da ka kira shi fatawa da sansu sai ya ce maka ka je ka nemi littafi kaza ka je Yawwa, za ka samu ansan ka a ciki.
ka karanta, kai ma ka karatun kanka. Wai ai wannan ba halin ko ba halin malami ba ne ko ba halin musulmi, wani abu da ta kawo irin wannan magana. Na ce ai ba baban ki biya kuɗin makaranta ba. In kiya ne kuma na ce mata gidanku inda da malamai da baki zo wurina ba, da kin tambaya a gidanku. Saboda haka ka'ida kenan, idan kana neman fatawa wurin malami ka bashi sadaka. A dinga baku ilimi kyauta. Shi yasa nema rantsuwa da Allah, ka duba irin yadda Yarbawa suke yin al'adar su, ba irin namu ba ne. Idan na ni abin da ba zai iya ɗauka kaina ba, ba zai ɗauki rawanin nan ba ne. Irin rawan ka san mu Yarbawa muna yin rawani ƙato, kaina ba zai ɗauka ba. Da kaina zai ɗauki wannan da na zama alfa. Wallahi malam, ka fi samun
In ka gwada zai hau, zai hau.
To ai kan ne zai dinga haka yana lilo.
A'a, to ai tunda akwai kan dishi kenan ai.
Idan kai alfa ne, hatta naman da za a sa maka a abincinka, ganda da naman akuya ko naman sa, sai ka ci alhamdulillah.
Sosai kuwa.
To ni ba zama alfa ba, riga an san da Bahaushe za a ce ba yadda ni ba akwai tsegumi ya kai ni ko neman kuɗi ko neman kuɗi. Ina gaya ma gaskiyar magana. Amma malamin Bahaushe shine kullum ya dinga baka fata. Aminu, ka zama malami ka gani a yau, wallahi ne maka rantsuwa da Allah, nan da shekara ɗaya sai ka fi haka, furfura sai ta rufe ka. Saboda bincike, tambayan da wane maka, nawa suke biyan ku.
Wata tambaya ma sai kai ka sake neman ilimi a
Sai ka sai littafi. Tambaya ce sai ka yi research don ka ba wani ansa. A ladaka na wurin Allah, mun yadda ladaka tana wurin Allah, Allah zai biya ka. Allah kuma ya ce a baka. Ka fahimci magana? To amma mutane sai ga mutum, a malam ina tambaya. Shi yasa Allah ji kan babanmu a sha daga wata malam, wai mutum ne sahur ne ko buɗe baki, zai iya sahur ne ko buɗe baki da garin kwaki, ya ce idan ubanka in ya bar ne ba. A shi ne gaskiyar magana yi ta daga wata malam.
Ma da tare ne wayo.
Mata ta ce maka rabu da ita da 'ya'ya guda shida, ya zai sai ce ka yayyanka su. Ha.
Ka ji wata tambaya da Allah, bismillah.
Zaka ji irin yadda ake ma malaman mu tambaya, wata tambayar ma bata dace ba.
Marigayi Allah ji kanshi, Abubakar Gumi.
Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
Sheikh Abubakar, Amin, amin.
La yafi mishi.
Ka san shaka ke mishi wannan tambayoyi.
Eh mana.
Shi sa da wanda ya gaje shi ya zo ya ce a'a, ni ba zan iya ɗauka wannan ba, ba irin shi ba ne, ba zan iya ɗauka ba.
Ba irin malam bane. Zaka ji tambaya sai ta baka mamaki. Alga ta malam, wallahi malam, idan wani ya maka wata tambaya sai ka je ka yi bincike.
In baka kai sai ka ma sai littafi. To Aminu, saboda Allah ka dinga wannan abun, kuma ka ga malami ya wayi gari gidan shi ba abin da zai ci.
Kuma haka nan su kwance su sauran jama'a.
To Allah gafarta malam, bayani ne kan zakka, ka tambaye ni zakka baka aje min ko sisi ba. Zakkan nawa ce? A miliyan 10 ce. Fara aje min nawa tukunna na fatawa, akalla miliyan 1, sannan baka fatawa. Kwarai, kuma ina cikin wanda za a ba zakkan.
10% ba kenan.
Ina a ƙwarai da gaske mana, ka ajiye miliyan 1, sannan ina cikin wanda za a ba zakka kuma an cire ta. Ai malam ka gane, shi yasa ake kaskantar da malamai. Ko aure ba a ba so a ba malami. Ah, ai ustaz ne, duk ustazancin ka wallahi ba su baka ba. To ustaz, Allah ya kin zo kan magana auren wani, saboda Allah ka fahimci ana nuna mata cewa ne ba abin da zai iya ba su ci. Da na je Saudiya na yi wani bincike, na gano limaman masallacin unguwanni ana biyan su kuɗi mai tsoka. Ana biyan su kuɗi mai tsoka. Ka shiga nan Abuja ka gani, za ga 'yan boko ne sun ɗauki malami yana masu karatun 'ya'yansu, albashi ake bashi mai tsoka.
Sosai.
Amma mu kenan mun kare a baka da jan carbi. Wani carbi yake. Akwai wani malami na gaya maka, wata rana na zo sai na gaishe yake mun korafin cewa zai ci abinci, ya ce da Allah in bashi ₦50 ya sai waina. Lokacin waina ana yin guda 5 50 ne. Na ci mishi, a zo mu je. Na kashe wani bawan Allah, mutumin kirki ne a garin da inda ka je wani bawan Allah nan yana da kyautawa.
Ok, na tuna mun ba da wannan labarin.
Muka je Ka tuna labarin?
Eh.
Da aka yi mashi wani naushi, ba addu'a ya kama yi ba, bai ma san me yake faɗa ba.
Bai ma san addu'o'in da yi ba.
Ya ce da Allah goban ana irin a ƙara kai ni.
Da sarki.
Ka je ka yi karatu, an tsaya na ma tambaya, wai Allah gawa ta mala, ina tambaya mijina ne, mijinki a je mun 50,000 maki bayani mai kyau.
To ba sa magani yanzu nan ka je Lagos. Tambaya za ka yi da Allah layi kaza nake so in je, sai ka biya. Ba wai wahala yayi na sanin wannan layin ba, ba ilimi ya
Akwai wani yayan muna zuwa Lagos ya sati. Wata ran sun tafi Lagos, suna hanya sai aka samu matsalar mota. To a garin da suka tsaya, sai mutanen garin, mutanen kirki, kowa ya dinga ansan su yana ba su masauki. Wannan ya zo, wannan ya ce a shi ya kwashe wannan mutane, a ni ne mutane kaza, wani ɗauki mutum 10, wannan mutum 5, kowa a ana ta sa ta irin kai mutanen kirki suka kwana. Da gari ya waye, ashe sai sun biya kuɗin dakali. Kowa ya zo ya kuɗin kwanan da suka ƙofa gida, kowa sai ya biya.
Nijar.
Ashe wannan jan da ake kowa na jan nashi, ashe lissafi ne.
Ashe Kowa na yana jan ya ga kuɗin da zai samu.
Eh, so haka wannan yasa na tuna da wani labari kafin cika maka wannan labarin. Wata rana wani yaro daga Kwara nan da aka tsinci shi a Tudun Wada a cikin garin Kaduna. A Tudun Wada ya zo yana ta kuka, matashi na yana ta kuka, yana ta kuka. A ga wannan da girman ka, me faru? Ba Fulatani ne ma, me faru? Aka kai shi gaban hakimi a wancan lokacin, hakimin Tudun Wada, Allah ya gafarta mai, ya rasu.
Amin, amin.
Da aka kai shi, sai hakimi sai a kira ni saboda mu zo mu ɗan yi interview da yaron, mu ji daga ina yake a Kwara, mu kira dangin shi a tafi da shi. Kai daga ina? Ya ce wallahi ran kai daɗe, ina kiwo shanu, shanu a daji. Ya ce shanu da yawa suna daji. Yana cikin kiwo a daji sai ya tsinci wata laya. Da ya tsinci laya a cikin daji, ya ga laya haka ya ɗauka, sai ya matsa ta. Shi ne daga matsa laya yana Kwara, sai gashi a Tudun Wada nan, Tudun Wadan mu ta Kaduna.
Tun daga Kwara.
Kawai shi ganin shi a cikin Tudun Wada ya ta tsaga kuka, bai san nan gashi a cikin motoci, shi yana cikin daji.
Cikin daji kuma.
A Kwara ba shanu, sai gashi a cikin motoci, ya yi ta ihu yana kuka. Hakimi zuwa kira ni, hakimi ce wani abin al'ajabi ne Mustapha. Muka zo muka zauna, gani ga hakimi a fada. Na tambaye shi, to kai aka yana mun bayani. Ce wallahi tallahi ina kiwo a daji da shanu, sai na tsinci laya na matsa na kashe wada. Sai ce hakimi, wallahi ranka ya da in baka yarda ba gashi ka matsa. Sai ya ce kai kai ne kana hauka ne, kaga mutum banza ni sa'an ka ne, ni zan latsa maka laya?
Shi yaƙin kuma ba ma ke
Wai da hakimi bai yi mana, wai hakimi bai yadda ba, wai ga laya ya matsa ya gani. Kaga ba baki hakimi na matsawa.
To ai gani ya kori ji ko.
Sa'a to sai ga shi a dajin Kwara, ya ce kai kai mutum ni na ma duka, ni abokin wasan ka ne? Kaga mutum banza, mutum wofi, ana magana ta fahimta. Da ya tsince shi a Kwara. To saboda haka ire-iren wa'annan abubuwan, in ka duba al'amuran yan uwa na Yarbawa, akwai abubuwan da ba za mu iya yin shi ba. Suna da sadaka. Idan aka ce kai malami ne ko Bahaushe ne suka ɗauke ka, wallahi sai ka yaba.
Sosai.
Akwai alkhairi, akwai sadaka.
To ai mutunta da kuma daraja abin da kake
Shi ne maganan. To ina da tambaya, Malam Mustapha ne? Eh, to wai wata ce take magana, wai wata Mata ce take so ta auri mijinta, kamar kawa ce ko ta ita. Ni kenan da na tashi na zo na har na je office ɗinta, ta sa kamera ta recording ɗina wurin zuwa na office ɗinta, magana dai mai tsawo ta 'yan Maiduguri. To shine kaza kaza irin da wasu maganganu. Ce to wannan abun kuma akwai bukatan kasa in ka zo yanzu, idan akwai abin da kake so a yi maka, roƙon Allah ne a roƙon maka, ba wani tsafi ko na roƙon Allah za a yi maka. Akwai malaman da zan ce ku biya su, ko ba haka bane? Suna nan, lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastadi'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya min ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafan. Yanzu ga malam fes da farar riga da takalmi da carbi da tabarau da waye, sai ka ɗauka miliyan 200 gare shi aljihun shi. Da za ka lalaba da ƙiyana 100,000 a jikin shi yanzu. A ce ai malam akwai kuɗi, ka lige mun shi. Ka binci magana? To saboda haka haka ake kallon su, ya sabuhumul jahilu aghniya min ta'affuf. Saboda kamewansu, ba sa roƙo, ba sa wani abu, suna da kamun kai, suna da natsuwa. Sadaka kina da buƙata, eh, a roƙon maki Allah, eh malam, idan Allah a roƙa, ai mata addu'a, ai mata addu'a. Amma kafin addu'an ajiye mashi kuɗi. Mu muna nan a wannan sunna mai kyau. Eh, har gobe kika nemi fata aure na, ki aje mun kuɗi. Ah, wani ya kira ni jiya, ai Mustapha da Allah, wata ce nake zaune, wai yana zaune da wata a gidanta. Shi yana zaune da wata a gidanta, yana haya, yana biyan kuɗin haya a gidanta, sannan tana son shi, sannan ita tana wajen shekara 50, shi kuma yana da shekara 20 da wani abu. Wai tana son shi, ta gabatar da kanta ga iyayen shi. Saboda haka har ma akwai wasu alƙawura na tafiya hajji da wai da tsakaninta da maman shi. So da Allah yana buƙatan bashi in taimaka mini shawara, fara ajiye min 20,000 sai in baka shawara. Ka binci wannan magana? Ka dinga ba da shawarar shi. To ni yanzu idan tawa shawara ta ƙare fa, ina zan nemi wata shawarar?
Sai kai kasu.
Sai na siya. Ka binci wannan magana? So saboda haka ka'ida wannan ma ni ina yawan ba malamai wannan shawarar. A matsayinka na malamin addini, wannan fatawa da suke zuwa, tabbas kai ka san cewa ladaka tana ga Allah, domin Allah kake ma aiki. Amma ya zama ana ajiye maka sadaka. Akwai inda aka ce wa qaddimu bayna yaday najwakum sadaqatan, ana aje sadaka ai. Manzon Allah ma an gaya mashi haka.
To wai in dai har karatun boko za a je a ɗauko mutum, menene shawara?
A consultation fee ne ake bada ai.
Har za a biya kuɗi, miliyoyi miliyoyin kuɗi. Kawai a zo a nemi shawara wurinka, za a yi gada kaza ko za a yi kaza, ko kuma a'a muna so mu yi kaza, gwamnati da sauransu, ko kuma a'a kai ne ka samu kwangila kana neman shawara za a yi sauransu.
shawara ne da za ka
Kyauta haka mutum
sai an biya.
To bantana addini, shi kenan mun mai da addinin mu baya.
Saboda haka ni na gaya maka, ina maimaita wannan, da Allah zai hore min kuɗin gina masallaci na na kaina, in yi katon masallaci zai ɗauki sau kamar 500 jama'a, sai kun cika gidan da sallah za ku kulle min ƙofa.
To wani ya ce ai wai ka san ka faɗa wancan shirin ai. Sai na ji comment ɗin wasu har da na wata na mata sunanta ta sha, to ai lalle wanda je masallacin da su ne wai ba zai sake koma.
Kai ya dawo, na samu shigan shi na farko, ai an shi na farko. Sadaka sallah azhar kuɗin ta daban, sau ya cika, eh, za dama akwai ma'aikata a masallacin. Allah kuwa yawa sau sau ake bi sanaka, wanda bai bada nashi ba za a ja shi ba zai fita ba sai la'asar ta yi yana sai a zaune. Allah ba zai fita ba. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Kana jin wannan magana ko? Allah ba zai fita ba.
Amma masallacin da irin zai kasance akwai AC.
Eh, su ba.
Da komai da komai.
Ai ko wanda ba za ku je maka ba.
A'a, wai irin AC saboda ka san za a biya kuɗi ya
Ana ga a ka ji kai ma.
Yawwa.
Ai masallacin standard masallaci aka ce maka.
Yawwa, kuma
da AC da komai. Liman na sallah ma.
Dispenser ɗin nan na ruwa haka da sauransu.
Haba Aminu, abin da ake maka magana, ka fahimci maganan. Ai masallacin standard ne aka gina shi.
Da dan su dabino a can gasa aji.
A'a, ka Aminu kai ma dai. Ai baka sani ba. Ka gane ko? Saboda haka idan aka ce maka azumi ya kama, wajibi ne ku kawo zakka. Idan kana masallaci an ji labarin ka kai zakka wani masallaci ko ka kai wani wuri, za ka fita. Canza masallaci. Bai nuna ka ce ni ba kenan. Ka fahimci magana ko Aminu?
Eh.
So akwai abubuwan da nake so ka gane duk lokacin da aka ce ana buƙatar aikin addini. Aikin addini ba ko da baki bane ba. Saboda haka wajibi ne ku bani zakka a masallaci na. Ina buƙatar in sa riga mai kyau, ina buƙatar in ce da iyalina, ina buƙatar a cikin masallacin akwai wanda ba su da ƙarfi in ba su. Ni ne liman, ni ne jagora. Ka fahimta? Za ga wani yana limanci a unguwa, yana jagoranci, amma wallahi abin da zai ci ko ya taimaka ma wani yana son yi amma bai da shi.
Sosai kuwa.
Kuma yana jagorancin al'umma. A'a, wane ya mutu, a Malam Mustapha za mu yi sallar gawa, nawa za ku ajiye mun? Sai kun ajiye mun kuɗi. Saboda ba wai ina nuna malamai ba ne su bar aikin Allah, a'a, aikin Allah wannan wajibi ne ka yi shi. Ka fahimta? Yanzu a faɗin da muke ciki, a faɗin Najeriya, mu ci dawo Najeriya da muke ciki, kowa ne malami? Ai ba kowa ba ne malami. Ka fahimta? Kowa ke karantarwa, kowa ke wa'azi? Ba kowa ba ne. To zaka ce wanda baya wa'azi, a wanda baya karantarwa, a shi ba zai samu rahamar Allah ba? Wani da dukiyar shi yake shigar da ita wajen hanyar Allah.
Sosai.
Wani bai ma yi karatun addini ba, amma aikin da yake ma addinin, kai da ka zama professor addinin baka ma addini haka.
Sosai.
Ka fahimta? Saboda haka akwai masu buƙata a ba su. Yanzu mutane sun kai matakin da ya kayi jan wuya, sai kayi jan ido, sai ka murza gashin baki sannan su baka.
Sosai.
Ka gane? To saboda haka ni na gaya maka, inda Allah zai taimake ni gina masallaci, kuma ustazan nan da kake ganin su ana ganin su ba, zan jawo su, sun samu aiki a masallaci na. Ustaz Aminu ya tsare mu wancan ƙofar. Allah ya jalla.
Sai su Ustaz Usman.
Ustaz Usman, eh, tsare mana ƙofar. Akwai na su aikin sallah asuba, akwai na sallah azhar, akwai na la'asar, akwai na magriba, akwai na isha'i. Babban aiki shine in tarawih ya zo. Sallar tarawih ba, nan ne sadaka take. Kulle mu ko ina, a sa AC ko ina, za a yi buɗe baki.
To yanzu aka gama watsewa kuma ba wanda ya sake dawo.
Wallahi za a zo, aikin Allah ne ai. Ai mai imani zai zo wurin. Wani zai ga cewa an yi sa kuɗin a wurin ma, ai Allah ya ba.
Sosai.
So ina nuna maka ne matakin sadaka, ina so ka gane abin da ni nake nufi. An kai matakin sadaka ki ne ka kwata a wurin jama'a, dole ba za su baka ba. Za ka zuwa da mutum yanzu Allah ya rufa mashi asiri, da za ka ga abin da ke cikin asusun ajiya sai kai mamaki. Amma a unguwar da yake a zaune, makotan shi akwai masu kwana da yunwa, shi bana kira ma kanshi babu.
Sosai kuwa.
Ka zo kai mun sallah a masallaci, wallahi sai ka biya ni. Idan har kotu sai na kai ka, dama akwai ka'ida, za ka fara sallah a masallaci na iya cika form.
Oh, sai ka rijista.
Yawa da sai ka rijista, ga form cika mun. Ka cika form, eh, to mashi kana cikin saka, kana cikin mamu. Kai Allah, kana cikin mamu.
To su ga su baki masu wucewa kuma fa?
A ai wannan akwai wurin su daban. Ai masallacin hawa hawa ne, akwai wurin mamu da bai da baki. Ai akwai daga inda za a yi demarcation, kai da ka san ka zo nan.
Ok, kamar wasu mutane da ke gani kaga sun yi demarcation sun Tafsir ya raba wayannan irin mutane kaza suke zama.
Yawwa, an raba. To in ka shigo nan ko tsotsayi za ka shigo, wallahi sai ka biya.
Eh, sai ka Amma can ya Ya mu bayi a
A can baka da matsala. In an sama a nan, ku na baya za a iya baku. Za a baku.
A duba ga
Ai kuɗin inda an saba ni zan ci ba ai. Ai sai mun riƙa taxin wa'annan mutanen za su ba mu kuɗi.
Sosai.
Akwai mai son aikin Allah. Yanzu na buɗe wannan masallacin, bari gaya maka, an buɗe wannan masallacin, ga ka'idoji na, wallahi za a riƙa sallah a wurin. Akwai ba sallah azhar, zan gaya musu wannan masallacin fi sabilillahi ne. In baka san ma'ana ba, ka shiga za ka ba da. Da ka shigo, ka shiga babu fi sabilillahi ka ajiye. Ka gane? Ana sallama dama ma'aikata na sun sa aikin su. Wannan sai tsaya wancan ƙofa, wannan ƙofa, wannan ƙofa. Idan ka ba wai zaka ba da ciki ne ba, ga abin sawa a ciki, kana sawa sai ka fita.
A to why not a yi abin ticket ko an ka sai da ticket?
Ba sai da ticket. Ai ka zo da cash. Ba ticket. Allah zaka ba ko fi sabilillahi. Dama nawa ne ka'ida? ₦500 ce sai ka sata. In 450 ne ba ma ba.
Wanda yake so ka kaman mutum ya so ya subscribing. Ya yi na wata ɗaya ko da sati.
Sallah wata guda zai yi. Aminu, zaka gwara mun mamu a masallaci na. Ni ba wannan. Ai na sa wannan tsarin.
Sai ka ce ga masallaci a ba mai subscription.
In na sa wannan tsarin, in ka mutu masu yan mayar kuɗi na. Kaga da limanci ne maka. Wallahi Aminu, ka riƙe wannan maganan, ba magana wasa ba ne. Mutane ba sa taimakon malamai.
Wallahi. Da na kusa da su ma.
Ba sa taimakon na kusa da su. Za ga malami yana maka aikin Allah, yana wahala, yana wahala, wallahi haka zai kare a banza, ba mai taimaka mashi. Albashin malam, na gaya ma, je ka bi ko ina a cikin masallatan mu, ka kawo malamin da wata ke kare a ɗauko ₦100,000 a bashi.
Duk inda ka ga limami yana sallah yana ta Wato wallahi wallahi yanzu haka a cikin matsala yake.
Rafkanuwa. A'a.
Ka san baka labarin wani masallaci da sauransu. To ire-iren suna nan da yawa. To duk da ka ji a wani rafkanuwan, to inda za ka ɗauko Kamar 10,000 ka je ka samu liman ka dan dunkula mishi ka bashi aljihu. Wallahi sai ya kwana nawa bai sake.
A'a, ba zai zo ba. To saboda haka wannan abun haka yake, Aminu. Muna wannan magana ne saboda jama'a su gane cewa aikin Allah ana taimakawa. Wanda ka fi, ka san ka fi shi.
Sosai.
Saboda haka ɗauko fi sabilillahi ka bashi. Ka fahimta? Ƙarshen dukiyar nan da kuke tarawa fa kuna ɓoye ta, ƙarshen ta fa inda ba shi jima ƙarshen alewa.
Ƙasa.
Ƙasa. Ƙarshen ta haka zaka tara dukiyar, ka zo ka mutu, a ɗauko ta a kasafta ta a raba mai yanka, da ƙyar zaka samu wanda zai maka addu'a.
Sosai.
Da ƙyar zaka samu.
Kuma sannan wai da sunan cewa wai don su ake tara.
Wai su ake tara ma dukiya.
Da su kake.
Wannan ma ya zai kalle ka. Ina na barin baka wani misali. Na sha faɗan wannan, za ga wani lokacin ma ka zo ka rasu ka bar 'ya'yanka, ya zama wata masifa ma ta kulli bayan da za a yi. Nan ban baka labarin mun da muka tsinci kanmu ba. Ban taɓa sanin masifan mutuwa da yadda bala'i ke da mahaifina ya rasu ba. Kaga dan uwan da kai tan dan uwa ne, amma kawai ashe jira yake a ce ba mahaifinka.
Sosai.
Ka fahimci wannan magana?
Har mai gadi ake kiransu.
Billahi lazi Aminu, akwai ran da mahaifina ya rasu, mun je ɗauko gawar shi. Malamin addini fa mahaifina fa. Malamin addini ne.
Sosai.
Tun da aka haife mu mun tashi malam yana bada karatu. Tun da aka haife mu mun tashi mun gashi yana bada karatu. Shi yasa na ce inda ya rasu din, inda muke yana zama yana bada karatu, yana zama yana sallah a wurin, a sa gawar shi a wurin a mata sallah. Na aka yi mai sallah.
Masha Allah.
A kai shi masallaci, wani masallaci? Ai nan muke ganin shi yana karatu ne yake bada sallah, a yi mai jana'iza a nan wurin. Akwai ni nan shugaban makabartar Tudun Wada, Malam Musa, Allah ya gafarta mishi. Akwai inda yake zama da karatun Qur'ani, da ya rasa na aka rufe shi.
Da sarki.
Na ce kuma malam sallah a wurin. To abin da zai baka mamaki, ni ina gaya maka wannan misali daga yan uwana. An je ɗauko gawar mahaifinmu, gawar mahaifin da ya haife ni za a ɗauko ta. Mun je wurin, yana buɗe baki sai ce wai a rungume shi a keke napep a kai shi gida. Keke napep. A ɗauke shi a keke napep a kai malam gida. Malamin addini, larabci bakin malam, Allah ya gafarta mashi. Baki ne amma balarabe ne a harshe. Shi ne na ibn Shakla Abubakar Marigayi a nan Maiduguri a cikin garin Kaduna. Malamin addini, wai ka ji wai dan shi wai a rungume shi, a rungume. Kai ka san gawa a keke napep kuwa?
Gashi.
To tukunna ma gawar a keke napep ya za mu ɗauke ta?
To.
Wataƙila haka za mu riƙe ta ko ya zauna shi ma. Kafin mu kai gida ya san dare. Ka fahimci magana?
A magana mimikar da
A kaka ba wani zo a kaka da mai kashi. Ka ji wannan magana, ina so ka gane cewa kai da ka tara dan ka bai ayan ko ka tara kai kaza kaza, wani dan ba to sai kai ke ba. Waya ɗauke ka keke napep a kai gawa ka gida. Keke napep.
Saboda kada a kashe kuɗi.
Kuma yana da mota. Yana da mota fa.
Kana ɗauke shi a mota.
Wai a sace keke napep. Sai wani yaro ya zo da mota. Sai ya ce a kwantar da seat ɗin motar shi, a sa gawar malam a ciki a kai ta gida. Aka ce wai ana ba na haƙuri saboda na yi ashar a ranar, wai in yi haƙuri ga gawar malam a kwance. Na ce ba ku ji abin da aka faɗa ba, wai a sa malam keke napep. Keke napep. Na ce gawar malam ta fi ƙarfin keke napep wallahi. Wallahi ta fi ƙarfin keke napep. A ranar ne Allah waje da sai da mota ta na yi. Wallahi Aminu. To ire-iren wannan abubuwan ina so in nuna maka. Ina baka misali ne, kai ma da zaka bincika a cikin gidan ka samu dan uwanka haka, kai ma da cikin halin yanzu cikin kai ka samu haka. To kai ma ran dabaran ka yi tsoron a ɗauki gawa ka a Boris. Ka san Boris?
Eh, na yara da ake tura.
Prrrr, eh, ku sa shi a Boris ku kai shi gida. Mai siyaran ta irin an gaɗin na haka ake riƙe furr aje. Dan da ka haifa wanda ya san kimarka, babu ranka ka rasu, ya kamata a mutunta gawarka.
A gani?
Ai Aminu, shi yasa wai ka ji mutum ai shi bai san haihuwa yara, baka san wanda zai tausaya maka ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Aminu, har mahaifina ya koma ga Allah nike jigila kai shi asibiti. Ban taba kallon ya haifi Aminu, ya haifi wannan, ni ya haifa haka na ɗaukar maka ni kaɗai aka haifa. Zan ɗauke shi a mota in kai shi asibiti. Akwai yana da ciwon siga da hawan jini. Sai da na tabbatar shugan na an ce bata.
Alhamdulillah.
Za mu je a caka na taɓa gaya mara na a matsi jini in ji ba na san ma cakan. A cakan mashi haka haka har sai da shugan nan babu. Hawan jinin ma aka zo babu. Amma ni ban taɓa ganin babu ba har yanzu. Kai da ba ganni ba? A tsaya.
Alhamdulillah.
Kai ba ganni ba?
Ga karin shi.
A dala matsa ka ji. No, matsa ka ji.
Gashi. Da ƙarfi.
Albarkacin iyaye ne, Aminu.
Sosai kuwa.
Kar ke wasa da iyayenka.
Duk abin da mahaifinka ke raye mashi, mahaifiyarka yi mata, umarni ne daga Allah, ba za ka taɓi ba, za ka lalace ba.
Sosai. Lokacin da in ya wuce za ka zo kana kuka.
Za ka zo kana da ka sani.
Sosai kuwa.
To amma wani ya ɗauki iyayen shi a banza, a wulakance, a tozarce. In aka nuna wani ma saboda gogewa, in ka ga baban shi aka ce ai ai ba mai gadin gidanmu ne.
Subhanallah.
Za ka ga mai gadi, wala zai ga mai gadi. To yanzu in ba lalacewa ba, ka ce a ɗauki gawar ubanka a keke napep.
Subhanallah.
Mutum mai daraja wanda kowa ya ka ɗauka ka ce da Allah malam ya rasu. To hasali ma a masallacin da yake ɗin akwai ambulance. Akwai ambulance ba.
Me kuma a sa ta a kawo ta.
Akwai ambulance a masallacin, ba a sanar ne kuma ma kawo shawarar cewa to a buga masallaci.
Subhanallah.
In kai ba ka ba da mota ka ba, sai ka ce a ɗauko ambulance a masallaci. A'a, makarar ce za mu sa a cikin keke napep mu riƙe taka mu tauna buge jama'a.
Ko kuma a daura ta.
Ko a saman mu keke napep. Ai shine abin tambayan, a saman keke napep za mu ɗauko ta ko ya za mu yi? To ba dan ma ni a riƙe ni ba, sai na mai mari shida.
Ai ko wani ya kawo wannan ma magana sai an kalli.
Ai maganar tozarci ne ai, ba ta yi ba.
Tozarci ne gaskiya fi.
Ba ta yi ba, ba ta yi ba. Wannan magana na yi ta a rediyo, hana na aka yi bari kaza, ce in bari. Ina yi ne saboda ya zama darasi kai a kanka.
Wa'yansu.
Ka kiyaye mahaifi da mahaifiya, Allah ya ɗauka darajar su.
Kama akwai masu surutu sa ganin mai biyu wai ana kawo labarun wa'yansu ana kaza. Ana yi ne su zama izina.
Izina ne.
Kai kuma su zama maka darasi, ka san cewa abin nan da baka taɓa tsammanin zai iya yiwuwa ba, to zai iya yiwuwa. So haka in ya zo ya same ka, ka san yadda za ka samu mafita kuma ka kare kanka na kada ya faru da kai.
To yanzu ni Aminu
Don sa kenan ake kawo wa'annan labaru kan ba wai just ana kawo don nishaɗi ba ne kawai.
To yanzu wannan magana jin daɗi ne nake faɗa wannan magana, ba ina gumi ba ko ba ido na ya ja ba.
Na gani.
Hawaye na ido na daure a cikin glass saboda da bakin ciki na ji zafin wannan magana, sai da aka riƙe ni. Na ce gawar malam ta fi ƙarfin keke napep wallahi.
Gaskiya.
Ta fi ƙarfin keke napep. To kai da kai tara dukiya domin dan baka san wanda zai tausaya maka ba.
Sosai.
Baka san wanda zai ji kanka ba, wani ila ka kashe mai sanka.
Sannan ba kuma gatanci ba ne.
Ba gata ba ne. Saboda haka wannan shine muke so ya zama izina, ya zama darasi gare ka kai uba da ke tara dukiya a dan kaza kaza, a dan kaza kaza. Ni dai idan ina raye, na faɗi wannan magana, zan maimaita ta, ba zan yi aikin da za a ce zan yi aikin Allah, amma ka zo ka tutse ni da mun ba da fatawa ai har fufura na fara gashin baki da nan. Ha Musa ba tambaya kan kaza, wallahi sai in kwana ina bincike. Sai in ce ya kuri goban Allah kai mu zan abin nan, sai in je ga mahaifina ce kaza kaza, sai ya bani fatawan, sai yanzu ai kaji kaji ga yanda yake, kai ta research.
Shi yana ce yana jira a bashi.
Ka bashi ansa, amma ka je ya samu wata fatawa. Shi yasa Allah ya kara ma Sheikh bin Usman lafiya. Mun sha zama da shaka muna program, na ce mishi Allah wata malam, wani bugo waya, na ji malam kaza ce, a ban so in ji an ce malam kaza ya ce kaza, tambaye ni abin da kake so ka tambaye ni, kada in baka fatawa ka ce a ai kaza kaza a To wani ka bashi fatawa bai gamsu da ita ba. Saboda haka muna roƙo ga iyaye, ku riƙa sa ido, ku tuna gobe akwai ran da babu kai, akwai ran da zaka tafi. Kullum man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Duk abin da ke kan doron ƙasar nan wata ran babu shi ya ƙare.
Sosai.
Babu shi ya ƙare. Saboda haka idan ka tara ka ɓoye, kana ganin ka tara ma 'ya'yan, Allah ya saka ɗanka ya caɗa shi ka makara. Ku sa gawa baba a makara saboda kada ya asara kuɗin mai. A ɗauke ka keke napep, bayan sa ka a makara, makaran ma ba zai ma gatan ta asibiti ba, a ɗauko ta masallaci a sa ka ɗora ka a saman keke napep.
Subhanallah.
Kamar an ɗauko tsohon gado.
Kai, subhanallah.
Ai bai yi ba ai. So muna kira ga iyaye da su tsoron Allah, su duba tarbiyyar 'ya'yansu. Kai kuma an baka tarbiyya, kai tsoron Allah, kai ma uwa da uba biyayya. Wacce magana da muka ɗauko shine ki gane cewa zaman ki a gida da zaɓin da kike yi, kina ganin cewa ke kaza, a ke namiji kaza, zaki da nasirin da ba zai miki amfani ba. In kin samu miji wanda ya kamata, ki roki Allah ya sa shi ne alkhairi a gare ki, shikenan auren ki hankalin ki kwance. Akwai wani zan baka labarin shi, yana haya a gidan wata mata a nan cikin garin Kaduna, shekaran shi 40 a duniya. Mata kuma shekaran ta 90 da wani abu, tsohuwa ce, mijinta ya rasu. To tana da gida, sai tana gidan haka har tana da yan haya a gidan. Shi wannan dan shekara 40 din yana haya a gidan na yake zuwa kullum dai ɗakin hajiya suna fira da dan mata alheri haka haka da sauransu. Wai wata ran kawai aka je za a ɗaura masa aure shi da hajiya.
Shekaran ta fa 90 fa da motsi.
90.
Shi kuma 40. Kuma hajiyar nan an ce famfas ake sa mata.
Saboda tsufa ba ta iya riƙe.
Ba ta iya riƙe komai. Famfas.
Amma za ta yi aure.
Za ta aure shekara 40. Wai aka nemo mu zo ɗauki labari, ni labarin ni aure bai don tasiri. Allah ba da zaman lafiya da zara ɗaya ba.
Shikenan.
Ba shi kenan mun zaka ce. Dama ya saba zuwa ɗakin suna fira. Shi kenan sai a gyara mashi ɗaki.
Soyayya kawai ta kullu.
Shi kenan. Dama su tsofaffin suna daɗin zaman aure dama ai. Wallahi.
Akwai biyayya a
A akwai biyayya, kai ko ta kusa shiga kabari. Shi ma biyayya zai mata saboda ai ba wai zai aure domin Allah ba ne. Kai ko ga gida. Haya fa yake a gidan.
A'a.
A haya yake a gidan.
Ya samu firi abin nan.
Ya shekara 90 a duniya ta ƙara shekara 10 kake sa ran.
Ina.
An ba na abin Allah ba.
Ka san taɓa irin wannan abin a Turai? Wani lauya ne, ka gane? Wata mata ta zo sa neman rancen kuɗi a wurin shi. Sai ce to zai bata kuɗin ba rance ba, a matsayin kyauta.
Na'am.
Amma sharaɗin shine in ta mutu zai anshi gidanta. A yi shi a rubuce. Suka yi magana, aka rubuta komai da komai, duk wanda ya riga mutuwa cikinsu. In shi ya riga mutuwa fa shikenan, ba maganin gida. Amma dai har ta riga shi mutuwa, shikenan ya ci wannan gidan a kuɗin da ya bata. Ka san cewa ikon Allah, mutumin ne ta jira jira ta mutu, shiru shiru, tsohuwa shi a tsammanin shi tsohuwan nan in ta daɗe a duniya shekara 2, 3, Tsohon sai ta ƙara shekara 10 yana ji na gani shi kuma ya mutu ya bata.
Ta tafi. Allahu akbar.
Wallahi mutu ya bata, shi kenan.
Ai Wannan hurumin Ubangiji ne.
Ya tsara kuɗi.
Kaka shiga. Kaka shiga. Akwai abin da za ga Allah ya tsara kawai ka bar ma Allah kayan shi.
Sosai.
Ka gane? So ɗabi'u ne da halayya na mutane kowa daban-daban. Yana ganin zai ci riba a kanta.
Eh, shi yana ganin ya samu banza. Ai, shekara 1, 2, 3 ta mutu.
Ko tana ga
Kuma kuɗin da ya bata din bai kai na kwata kwata kwatan siyan wannan gidan ba.
Gidan ba. To kaga, bari in baka wani misali, wani labari. Wata rana dawo daga Kawo da daddare, misalin kusan ƙarfe 11 da wani abu na dare, ana sanyi, ina mota haka, sai na ga wata mata a NDA bus stop. Tana tsaye haka da lullubinta haka, tana tsaye ba kowa, sai iska ke ta kaɗa mata lullubi wajen misalin 12 saura. Sai na ɗan zo haka zan wuce, ta samu hannu na tsaya. Ita ce min, ita shiga. Na ce na ke ce min na ci zan yo gari ne. Ta ce min to. Ita ce ma ita ta tafi nan ne wajen Yakubu Avenue. Sai na ce okay. Ita ta dan ba, na ce amma ki hajiya, ƙarfe wajen 12 dare me ki a waje? Wallahi ka san rayuwar nan kaza kaza. Da dai ban gasu da maganta ba. Amma ni je in kai ta gida, muna zuwa mun shiga Yakubu Avenue, sai ta ce mun da Allah tsaya ta sai kifi, irin gasasshen kifin nan.
Kifin da ake
Eh, na wannan ya fara takarda.
Ana wrapping
irin roasted fish na ko?
Abin da foil paper.
A foil paper. Sai na ce to, sai dai parking. Ta tsallaka ta yi cinikin kifi ta dawo. Ina je zaman jira ni in kai ta gida don tafi gida. Sai ta ce mun wallahi na siya, ban 4,500 nan. Ni kuma akwai 5,000 a jikina. Ban 4,500 nan ta biya kuɗin kifi.
Eh. A rance ko a mene?
Ni ban tsaya ne mamaki, na kalle ta irin da za ta ce min ga ci ana ɗan ɗumama shi ne, ba ni 45 nan da Allah. Na ce 4005, sai na miƙa mata. 5,000 ne, na ci 500 na miƙa mata sauran. Ta dawo. Tana zuwa ta zo kifi ta ce min to na gode kwai da safe.
A?
Na yi shiru na kalli ta, na ce ikon Allah.
Subhanallah.
To shikenan. Na tafi, na zo ni ci mamaki. Na zo ci abokai, ni yanzu na ga wani wanki da ɗauraya wurin wata mata.
Lalle ka
Ni na rage maki hanya mun taho kawai kamar ki ɗaure baki, na dawo da ke na tsaya, dan kuɗin da zan sai mai rana abu ne da safe. Ki ce wai ban kuɗin 500, na miƙa mata.
Tsammanin karance ne.
Ta ban 500. Ana nan wata rana sai har na wuce na ce ah, ban nan ban wayanki, sai na shi nan waya. Ka san ni ma da tsinanan wayo. Sai na shi nan wayanta. Shikenan na kira ta yau mun gaisa, washe gari mun gaisa, sai ran ta ce min za ka wuce ta Kawo ne? Na ce mata eh, zan je Kawo, ina gida. Ta ce to da Allah za ka biyo, za ka same ina inda ka gani ina ran. Na ce mata eh. To ka same ni a wurin. Na ce to. Sai na ɗauki mota sai na je wajen. Ina zuwa sai na ganta. Da Allah mu dan je can wurin wannan ka sai min tsire wajen wani PDP ne ko me nan dai, wurin da ake dan taruwa wurin. Sai na kai ta wajen. Ina zuwa lokacin tsirar 500 500. An yanka shi ɗari, an soka shi 500 500. Sai na ce mata tsinkin nawa ki ansa? Ta ce min tsinkin nawa kake so? Na ce yanka miki guda 10, ai akwai yara gida ko? Ta ce eh. Yanka miki 10. Ta ce to ba 5,000 kenan ba?
Eh.
Kenan sai ta je, ina zaune a cikin mota. Na ce mata zo, ta zo, na ce ya yanka min 10 ni ma. Saboda yara. Ta ce to.
Ina kallo, ina zaune, aka gasa, ta zauna a mota. Aka gasa, ya gama dumama shi, ya yanka. Yana cikin yankawa, ya yanka ɗaya, na ga yanka ɗaya ya ɗaure, yana yanka na biyun zai ɗaure. Tana nace, je ki ce mashi Allah kai samu albasa. Yana ka albasa, sai ta fita. Tana fita, ya daga mota na fita a wajen.
Ah, baka biya wancan ɗin ba, no, baka anshi ɗayan ba shi ma.
Ban an saba yi.
Ka barta da guda biyu.
Za ta biya 10,000 ita ma. Kai mai tsire zai mai kila mai tsire zai ƙyale shi.
A'a, dole ta biya.
Ya yanka na ɗaya ya ɗaure, ina kallon shi, sai da ɗaure na ɗayan na 5,000 ya naɗe. Na biyun ya gama yankawa, yana yanka albasa, na ce ga mai ki sauri ce mishi kada ya samu albasa.
Kuma ba ta iya ci, in ma tana da kuɗin biyan ba ta iya cinyewa ba fa.
Ina ma take da kuɗin? Haka take ma maza. Na faɗa tana nan za ku ta lullubi. Da lullubin take yawo. Ta tsaye da kai ka sai wata kifi ta shi ba kuɗi. Na bata da tsiran 10,000 na ƙara gaba ni ma.
Kawai.
Ta biya. Ka san dai mai tsire zai riƙe ta. Ta tare ya san mu kuma ya gan mu tare ko ta ce yanka. Duk inda ta nemo da 4,500 na jiya, na shekaran jiya waccan, ta nemo ta ta biya kuɗin tsire.
Shikenan.
Da na bata wuri. To ban ƙara ganin ta ba sai wata rana ta zo ta wurin gidan tibin mu. Sai na ganta, na ce ga ta kallin ta, ina ta sanni, saboda haɗuwan dare muke yi. Shalaji, kamar na san ka. Na ce eh, anya ni ne na yi baƙo ne a garin. Ya gani wai ta ce wai mu je shagon can ka sai mun sakwara da Maltina.
Ita kawai al'adar take.
Haka take wallahi, kusan suna haka take yi. Muna shiga shagon sakwara da Maltina, na ce mata ta zauna. Aka kawo mata, aka ajiye mata, aka komai. Dama ta ga ina, na ce mata ina zuwa. Ina fita ɗauki mota na gudu mata wurin.
Tattalin wani.
A waya ta yanzu na kuna ga sunanta, na sa mata 419 wanke ɗauraya. Saboda haka abin da muke kar ku zama irin wayannan matan. Akwai su a cikin gida. Za ga mace ce da mijinta a cikin gida, mata aure, mijinta ba zai kusance ta bai sai ya biya ta.
Subhanallah.
Akwai su. Har lissafi ake, ai wancan kwana biyun ma da kai baka biya ni ba.
To wai sadakin da ya bayar na auren?
Eh, ba ai ba san darajar shi ba ne ai. Ai ba san darajar sadakin ba ne ai.
Ok, kowane na zuwa na zaman gida ne da na dan girki da aka ci aka ce.
wannan na zaman gida ne. Nan ake magana wata mata ma in za ta tafi gidansu, a gidan mijinta, in za ta je gida gaida iyayenta, za ta kwana ɗaya ko biyu, sai ya biya kuɗin kwana biyun nan na abincinta.
Subhanallah. A gidan iyayenta ma.
Eh, ai iyaye na aure na suka baka da baka sai ka wallahi sai ya bata. To abincin safe, ranar dare. Wannan mata aure ce, Aminu. Ku auri matan da za ku samu natsuwa da su da kwanciya hankali. Wannan kalman ta mawaddatan wa rahama ta sauka a gidanka. Wannan shine muke magana. Sadaka muna kira ga waɗanda suke da aure da su natsu su duba, aure ibada ne. Kullum a gidanka kana so ka kafa zuriya ta gari. Ɗaya. Na biyun su, muna kira ga 'yan matan da baku aure ba, ku hanzarta ku zo ku yi aure. Kuna buƙatar aure, ga babanku Malam Mustapha Idris Yusuf ko Shek mai masallaci na fi sabilillahi ko?
Za sa ba su da kenan.
Masallaci fi sabilillahi gaskiya ne. Za ka ga an rubuta fi sabilillah, za ka ɗauka wata kalma ce an ce ko ai ali ina wani abu kake gani an sa talla, an ɗan faɗo ta magana, sai ta ja ka faɗa ci ga wanda ke faruwa. To haka ne, sai ka shiga masallacin za ka gane cewa in baka da ko sisi, in ka shiga zauna ka ja ma kanka. In azahar ne, sai la'asar za ka fita, sai la'asar.
To an ce maka maka sai ka zauna sai Ka ta lazimi.
Kai ta lazimi. An taimake ka. Idan la'asar ne baka biya ba, sai a wallahi malam, ai kai ba ga fi sabila a wajen masallacin ba, ai sai ka biya.
To an ce abun ko da abun da muka ji an ce fi sabilillah, misali aka ce ga boss can fi sabilillah, ai ka san zaka shiga free kenan ai.
Ba ganin akwatin masallaci a ce fi sabilillah.
Eh, a saka kuɗi a ciki.
A to shi ne mu a sama za mu rubuta ɓarɓaro. Masallacin a Sheikh Mustapha fi sabilillah. Sai ka zauna aka fita, malam bai biya ba, ku aje shi a wurin. Ni ba za ka zo kai sallah ka tashi, ni ba zai kai sallah ba. Ita sallah dama sallah nan ta Ubangiji ce ake yin ta. Dukkan ba za mu yi sallah, amma dai kafet ɗin da za mu shimfiɗa mai tsada ne, mai laushi, ga AC, ga komai a cikin masallacin.
Suna bugu Ga ruwa can ka sha an kana.
Ba za mu zagaya muna ɗaukan kwano muna fi sabilillahi ba. Doka ce. Sai bari in baka wani misali. Ka je churches ka gani. Wannan kuɗin baikon da ake badawa wajibi ne ka ba da shi.
Sosai kuwa.
Wajibi ne. Yaron ka na baya ma sai ya kai. Ka fahimta? Kana ganin yan uwan Kiristoci suna yawo suna bara suna da Allah kaza kaza kaza, a taimaka musu da kaza.
Ina.
A masallacin, a church din ake taxing. A cikin church din ake kowa ke biyan abin da zai ba da. Idan yan 1,000 ne ku gidan ku, sai kun ba 1,000. In yan 500 ne, sai kun ba da.
In business kai kuma kana da 10% za ka je kai.
Ka fahimta ko?
Can.
Sai a gina wurin ibada. Yanzu idan za a gina masallaci, haka za a yi ta fama masallaci daɗe, in banda sai in azumi ya zo. A buga a buga, sannan a yi fenti, sannan a yi kaza kaza, ba a taimakawa. To kai da ka san haka, Ina ciki na ga abin da ake yi. Sannan kuma ni in zo in gina masallacin, ina ba da sallah, ina komai, sai kun yanka ma liman, kuma sai an yanka mun albashi mai tsoka, wallahi karanci miliyan 1.
A shekara?
A wata wallahi. Ana gaya maka sai na Aminu, karanci miliyan 1. Yan sahun gaba, wannan sahun kuɗin liman daban ne na albashin wata. Idan sahun zamu ɗauko a lissafa yake, za a yi da duma ta masallaci, za ka kowa da wurin inda in ka je maka, za ka kowane akwai a wurin mutum ɗaya, mutum ɗaya, mutum ɗaya ko? To daga wancan bangon zuwa wancan bangon masallaci ɗauki mutum 20 ne. Ka fahimta? Mutum 20, idan wata ya fara tahowa da ya raba, to za a zo sahun farko dama kowa sai ya kawo kuɗin liman. Wannan kuɗin liman ne.
O, ba kuɗin
Ba kuɗin masallaci ba. Ai kuɗin masallaci daban, kuɗin liman daban. So a masallacin in kai lissafi sahun farko zuwa sahun ƙarshe mutum 20, akalla ce sahun na da sahu kamar sahu 50. Kaga 20, 20, 20 su 50. To sai a dawo duk wata idan ya gabato, kai 10,000 10,000 kowa sai ya sata. Wannan na liman ne. Sai ga kana wa'azi cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Amma ka zo malaman mu, malam, ba a taimaka musu.
Ina.
Ba a taimaka musu, sannan ba su iya magana ba, an san aikin Allah suke yi.
Ita ka san shi komai aka ce maka aikin Allah ne, an raina shi ne. Abin da na lura da mu kenan, an raina duk wani abin aka ce aikin Allah
To kuma abin da Allah yake son shi ne zaka aikin Allah, amma kuma ai da ruwan ciki ake jan ruwan rijiya. Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Jama'a masu kallon mu, ina fata an fa'idantu da muna kai magana. Muna neman afuwa ga wanda muka saba mashi, amma wannan ina magana gaskiya ne har zuciyata. A matsayina na shek na liman, in dai hakunya da zan yi limanci da sallah, a gina masallaci amma ka'ida da kuɗi shine gaskiyar magana. Ina son gana sa shadda, sa babbar riga mai kyau, in fesa turare, in ci kaza. Ba zan je gidanka ina maula ba, malam yana maula.
Kawo mota mai kyau.
Mota mai numfashi, ba mota, motoci masu numfashi.
Yawwa.
In na mutu shikenan.
Gida lafiyayye.
In na mutu, kafin mutu zama ina da khalifa.
Da zai gaje.
Sai na ɗauko khalifa na, ga sa guda uku a jere, ga na'ibi, ga ratibi, ga mu nan muku a jere. Ran kuma ba za ka yi sallah fa ina nan ba.
Ba gane ba.
In ba na nan kai sallah? Ai wai ina nan kai sallah, sai in ba na nan. A ai zan ta sallah ne ko ba na nan kun jira na zo. Din da zan da lokacin sallah ba zai wuce ba zan zo. Ita inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan, ai ina nan. Amma karan ban nan kafin liman ya zo, ai in kawo kujeran kai za a ba kuɗin wannan lokacin.
Wani ya shige. Ok, duk wanda yake kai.
A'a, Ai sallah azhar an samu naira 200,000 ko 300, in an samu wannan kuɗin kai za a ba.
To
To kai kana ganin zan je neman kuɗi bayan ga wurin neman kuɗi a masallaci ya yi? Allah ya sa mu dace.
To kage aka sami irin wannan masallacin, kaga dole kuma gwamnati ta shigo cikin maganar an san haraji da sauransu.
Ba komai, za mu biya.
Eh, za a zo a yi rijistar C abin nan CAC Da sauransu duka gabaki da yawa.
CS za mu biya. Ba komai. Wallahi za mu biya.
To shi ke.
Wanda matsala da wannan. Allah ya sa mu dace. Muna fatan waɗanda ba su yi aure ba, kamar yadda an bata muku, ƙofa buɗe take. Za ku zo magana aure, ku samu mazajen ku yi aure. Amma yadda na faɗa, ana biya na, gaskiyar magana kenan. A duk mijin da ya kamata a baki. Kar ki ce a ban samu miji Mustapha, a mijinki na nan, ki zo a baki miji. Kuma ina jinjina da fata alkhairi, akwai kawaye na, ita amaryata da ke Saudiya, ina masu fata alkhairi. Sun nuna min kara ƙwarai da gaske. Masu fata alkhairi, ita ma amaryar tawa, Hajiya, in faɗa?
Faɗa. Ba wanda zai ƙwace ta.
Kai, An ɗaura.
Ai an riga an ɗaura. An ɗaura.
Kenan. Hajiya Aisha, ina miki fata alkhairi, kuma ina fatan yanda kike Allah ya tsare min ki inda kike. Kasa ina gab da zan je in same ta.
Insha
Allah. Ba mamaki ma wanzu magana nake, wata ila anjima ka ji na tafi. Ba mamaki ma lokacin da za a sa shirin ina can. Amma ko ina can din ma zan riƙa aiko da bayanai ai.
Insha Allah.
Zan tafi da kayan aiki na can. Insha Allah gaba ɗaya za ga sako. To da haka muke muku fata alkhairi, muke ma kuma dukkan al'umma fatan alkhairi. Ka amanta da magana na faɗa a baya, akwai aikace aikace a cikin wannan tasha. Na farko akwai masu buƙatan tallace tallace, ga fagenku. Akwai masu buƙatan solar system, masu buƙatan gate mai ainihin watan ban mamaki. Ya ita ban mamaki ga ita, ka shiga, za ka shiga ta buɗe, za ka fita ta buɗe, ka shiga ta kulle, kana ƙasa waje ka danna ka buɗe duka. Sannan duk abin da kake buƙata akwai shi a ciki. Wannan shine batun da muke. Sannan ka amanta na gaya muku cewa za mu buɗe shiri na musamman wanda zai riƙa san ƙorafinku, wanda kuma in Allah da za mu yi kai tsaye, za a bugo waya domin a bada gudunmawa a cikin shirin. Ina mana fata alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
To masha Allah, Alhaji Akramakallah ya Sheikh Mustapha mai masallacin subscription.
A masallacin fisabilillahi ne. Masallacin fisabilillahi.
To jama'a, mu gode, Allah saka da alheri da kuka dawo daga Mun gode, Allah saka alheri ga wanda suka kawo har ya zuwa yanzu suna kallo. Allah muku albarka gaba ki ɗaya. Kamar yadda ce, kada manta da like da subscribe da sharing. Sai mu haɗu a shiri na gaba. Mun gode.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.